Sharif, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Sharif. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda dole momi ma ta haƙura da masu aiki ta ci gaba da ayyukanta tun da dama baya mata wahala aikin gida. Kawai dai ta ga yanzu girma ya soma zuwa mata ne, ya kamata ta huta, tana buƙatan hutu. Ta samu mai yi mata irin shara, wanke-wanke da dai sauran abubuwa, shi yasa take yin abunta da kanta yanzu, ya hana su zama. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da yake mummy ta ce ma Maryamu ta je ta shirya za su fita kasuwa tare, shi yasa ta tashi ta je ta ɗauko gyalenta, tunda har ta yi wanka ta saka riga da suke sababbi. Ɗaya daga cikin ɗinkuna da ta zo da su ne waɗanda ma suna ɗaya daga cikin waɗanda baba ya yi musu da sallan nan. Dama duk sababbi ne, ta kwaso kayanta since birni za su je. Hoda ta shafa tare da yin ɗigo a goshinta kamar ma yadda ta saba yi a koyaushe. Ya zama ɗabi'ar ta ma, saboda ko ba ta yi kwalliya ba sai ta yi wannan ɗigo. Sai ta ɗauki gyale ta yafa a gefen kafaɗanta tare da zura shegunan takalmanta nan masu tsawo sosai na roba. Ga shegen tsini. Momi sai dariya take mata saboda ganin yadda take turguɗewa. Ta ce wai ba za ki haƙura da takalman nan ba sai sun kai ki ƙasa ko? Momi ai na saba sakawa. Ba za su yi min yawa ba, ba za su ma yi mini komai ba, zan iya tafiya da su. Yanzu ba gashi kina ƙoƙarin faɗuwa a gabana ba, kai anya ba za ki je ki canza su ba kuwa? Ta ƙara maganar ganin Maryamu mata kusa zubewa a ƙasa, sai ta dafa momin tana ta dariya. Momi ba su yi min komai ba fa, kuma wallahi na fi jin daɗin su. Ko a ƙauyen mu ma da su nake tafiya duk inda zan je. Murmushi momi ta ce to mu je, amma in mun je dole zan saya miki flat shoe ki haɗa, waɗannan sun yi miki tsawo sosai, kin ji ko? Sai a siya miki ‘yan madaidaita waɗanda za su yi miki daidai. To momi, Maryamun ta amsa mata cikin farin ciki da zumuɗinta. Haka suka fita, direba ya tafi da su cikin garin domin su je kasuwa. To kada ku manta littafin ya samu rubutu daga Nafisa Ismail Lawal wacce kuka fi sani da Ummu Dahira. To, nasiha haɗi da kuma shawari. Idan kana fama da damuwa mai tsanani ko wata rashin lafiya da aka kasa gane kanta ko wata buƙata da kake so Allah ya amsa maka ita cikin gaggawa, to ga kyauta. Ka yawaita abu guda ukun nan: sallar dare, ko da raka'a biyu ce, ka yawaita sadaka, ka kyautata wa iyayenka. Kyautata wa iyaye yana nufin ka yi musu biyayya ko ka yi musu kyauta ko kuma ka rinƙa yi musu wani abubuwa ko wasu abubuwa waɗanda za su ji daɗin shi. Lokacin da Sharif ya isa kamfani har an taro, shi kaɗai yake jira. Duk waɗanda za su halarta a wannan taro da za su yi na mitin ɗin, to kowa da kowa ya zo. Shi kaɗai ya saura daga cikin manya-manyan waɗanda za su haɗu a wurin mitin ɗin. PA ɗinsa yana bakin hall ɗin yana ta faman duba agogon hannunsa. Gashi Sharif ɗin ya ƙi ɗaukar waya, bare ma ya san ma me ke faruwa, har yanzu bai samu ya iso da wuri ba. Sai ganin motansa ya faka, da sauri ya isa wurinsa yana buɗe masa ƙofar mota tare da amsar jakar hannuwansa yana gaishe shi lokaci guda. Bai amsa mishi ba sai da ya fito a natse tare da kallonsa a fisge ya amsa mishi a taƙaice cikin isa da takama irin nashi, wanda in har ma ka san shi a waje ba za ka taɓa cewa wancan Sharif ɗin ba ne na gida. Kwata-kwata ba shi da fara a waje ko kaɗan, kuma ba shi da mutunci bare ma ganin kimar mutane. Ɗaukar mutane yake tamkar kowa a ƙarƙashinsa yake. Sa, kowa ya hallara, kai kaɗai ake jira fa, ina ta kiran ka, ko lafiya? Bai yi masa magana ba, ya soma takawa zuwa bakin hall ɗin cikin natsuwarsa tamkar ma ba jiransa ake yi ba, don yadda yake taka takalmansa kamar ma ba zai tafi ba. PA na biye da shi a baya sai duba agogo yake yi. Da sauri yayi gaba yana buɗe masa ƙofan hall ɗin, shi kuma ya shige ciki yana ƙara gyara daidaituwar rigansa. Hall ɗin cike yake da manyan mutane, aƙalla za su kai su 20 a ciki. Gaba ɗaya in ka kalle su manyan mutane ne masu ji da kansu da kuma kuɗin jikinsu. Duk babu sa'an Sharif don gaba ɗaya sun girme shi nesa ba kusa ba, sai dai a ce iyayensa. Har da wasu turawa guda uku waɗanda su ne ma suka ba da kwangilar aikin da za a yi musu na gina wani kamfani a Abuja tare da haɗakar da za su samu da kamfanin su Sharif ɗin domin dai samun biyan buƙatansu. Shi yasa dole sai an sanya hannun jari da kamfanunnuka manya-manya don a samu yiwuwar aiki. Yadda za a yi aikin shine za a tattauna a yanzu. Yanzu haka kamfanin Sharif yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfani a nan cikin garin Kano. Shi yasa suke buƙatar amincewarsa domin dai ya shiga cikin aikin gadan-gadan, tunda za su samu abin da suke so ko abin da suke so ba kaɗan ba.
Sai kuma aka samu rashin sa'a wanda abokan hamayya suka shiga cikin zancen akan dole sai an saka kamfanin su suma a cikin. Wato Alhaji Inuwa da kuma Honorable Ja'e Ali. Su ne suka kawo tsaiko akan harkar, har aka yi kwana 2 ana ta yin mitin don tsayar da shi kowane a cikin kamfani. Kowa yana son a ɗauki nashi, kowa yana so a tafi da kamfaninsa a cikin wannan aiki na haɗaka da za a yi. Sharif ya ƙi yarda da tayin da suka so a ba su, shi yasa yau Turawa suka buƙaci zama a taron don su ma da su ga duk abin da za a tsaya a gabansu a tsaye da matsaya, tunda su ne waɗanda za su ba da aiki, sannan kuma ga kamfanunnuka da suka nemi aiki wanda kuma duka sun cancanci a haɗa kai da su domin a samu abin da ake buƙata. Tunda idan har maganar ta ci gaba da tsawo, za su iya asara babba in har aka samu matsala wurin daidaito. Yanzu shigowar Sharif shi yasa hall ɗin ma ta daina hayaniya, wanda duk faman hayaniyar nan ana yi ne akan Sharif ɗin da ya shanya su bai zo ba, sai ƙananun maganganu wanda ake ta yi wanda ba za a rasa an ce an ce ba tsakankanin su. Har ya ƙara musu mintuna 15 akan lokaci da suka ɗiba, waɗanda kuma ya kamata a ce shi ya kamata ya zo ya jira su tunda duk sun girme shi a haife. Suna ganin kamar ma har da wulaƙanci, shi yasa ma ya ajiye su ya ƙi zuwa a yi magana a gama. I'm sorry, I was late and did not arrive early. Ya yi maganar yana ɗaga musu yatsa ɗaya ba tare da ya kalli kowa daga cikinsu ba. Ya samu wuri a inda aka tanadar mishi ya zauna. Ok, tunda kowa ya hallara kamar yadda ake buƙata, ya kamata a fara gudanar da abin da ya tara mu, cewar Shuraihu, manajan Sharif ɗin. Mr. Peter shi ya soma magana da cewa, "Now we should stop at one point. We are listening today and you should make your decision. If the work is possible, then tell us, because time is running out for us. The reason why we give you this work is because we know what we will not get it wrong, but we still failing to give us a single solid answer." Ya ƙare magana yana bin su da kallo. Honorable Ja'e ya yi gyaran murya tare da cewa, mu ba ma da matsala fa, hukunci yana ga Sharif idan ma har ya amince da buƙatar mu. Kowannen mu zai ɗauki kaso 1 bisa 3, shine tsarin mu. For this work is not his alone. Gaskiya ne, domin shi yake ja mana lokaci, yake kuma ɓata mana duk abin da muka gani. Wannan aikin ba kamfanin ka kai kaɗai ba ne suka iya ba, an mu ma dole za mu ɗauki kaso 1 bisa 3, kowa ya ƙaru. Abin da ya sa ma ake ta jayayya domin ku saka naku hannun jarin, don su suna ganin kamar ma idan sun saka kamfanin ka a ciki za su fi ɗaukaka ne, wanda kowa ya san ba haka ba ne a nan. Amma sun dage, kai kuma ka mayar ma da mu ƙananan mutane, kana so ka nuna mana kamar ma ka fi mu wayo ko? Don haka raba daidai za a yi, don shi ne kawai adalci. Cewar Alhaji Inuwa da ya fi kowa jin haushin Sharif ɗin. Kasancewarsa ƙaramin su amma yana ta haka son yana taƙama son ran shi. Da yawan mutanen wurin suke ta faɗan abin da yake albarkacin bakin su ne suke faɗa, amma ba gaskiya ba. Wani daga cikin su ya ce, wannan kuma gaskiya ne, babu shakka abin da ka faɗa haka yake, Alhaji. Sharif da ke mirza yatsun hannuwansa cikin yanayin ko in kula da su, tamkar ma maganar bai dame shi ba tunda babu ma wanda yake kallo a cikin su. But a cikin ransa maganar nasu ya sosa shi matuƙa har ransa ya ɓaci, amma ya ƙi yayi magana bare ma su ji ra'ayinsa a kai. Shuraihu ya ce, ni ina ga ku bi abun nan a hankali, komai zai zo ƙarshe, tun daga ga su Mr. Peter a wurin. Su za su hukunci kai tsaye, su za su san wa za su ba wa babban shiya a cikin aikin. Mr. Peter ya ce, "We have finished speaking right from the beginning. We needed Sharif Company. So what he say, we will do. We have no choice." Wani killer smile Sharif ɗin ya saki yayin da ya ɗago kyawawan idanuwansa ya zuba a kansu. A natse cikin sanyin muryarsa tamkar ma babu abun da ke damunsa ya ce, idan ma na yanke hukunci ba na canzawa. Ba wai na dage dole sai an ba ma kamfanin mu aikin nan ba ne. An ban ce dole sai mun saka hannun jarin mu ba. Amma su da kansu suka zaɓi namu kamfanin, don haka a cikin ku babu wanda zai zo ya yi mana iko a nan akan alfarma da kuke biɗa. Ya ƙare magana yana nuna su Alhaji Inuwa da yatsa. Idanuwansa sun soma sauya kala, alaman ya soma ƙulewa sosai. Idan ba za ku yi aiki bisa tsarin da nake so ba, so sai dai mu cire hannunmu a cikin tsarin. I'm done talking. We will take two out of three. Anyone who does not do it for him, it is not say that he has to do it. Sai ya mayar da idanuwansa akan su Mr. Peter ya ce, if you don't agree, so long as we leave this work, I don't care. No, mun yarda, dama aikinka muke buƙata ai. Cewar Mr. Peter before kuma ya juya ya ga 'yan uwan nasa ya soma musu kuskus kasancewar su ba sa jin Hausa ko kaɗan.
Kuma tun maganar ma ba su furta komai ba tun da aka zauna a wurin, kawai saurara suke yi. Yayin da su Alhaji Inuwa ransu ya yi baki sosai saboda bakin cikin abin da Sharif ɗin yake son ya yi musu, su ma sai kuskus suke yi suna musayan yawo tsakankanin su, wanda ni bana sanin abin da suke faɗa, ballantana in sanar da ku abin da na ji. Sai ɗaya baturen ne ya ɗago ya magana akan sun amince za su yi aiki da kamfanin Sharif. Duk wanda bai amince ba, ba su gayyace shi ba, amma su ɗaukakar kamfanin su shi suke buƙata tunda kasuwanci suke yi, ba wai suna buƙatar koma baya ba. Don haka duk wanda zai bi bayan shi su yi aiki tare ba su da kes da wannan, amma hannun jari gaba ɗaya sun sayar mishi ne, in ya so ya ba su wani kaso daga ciki ba su da damuwa. Sun tsayar da magana in 3 weeks za a fara aiki, ba sa bukatan a sake cewa za a sake zama domin tattauna wannan magana, su dai sun sallame kowa. Jin hakan sai Sharifin ya cije labbansa yana murmushi, bai ƙara furta ko da kalma guda ba har aka rufe taro, kowa ya soma tashi zai wuce nashi inda zai je. Wai su Alhaji Inuwa suna zaune sun ki tafiya, suna ganin Sharif zai miƙe sai suka buƙaci magana da shi. Bai ce komai bai koma ya zauna a inda ya tashi ɗin. Mutane na ficewa Alhaji Inuwa cikin zafi ya ce, kai Sharif, yanzu har rashin mutuncin naka har ya kai ka wulaƙanta mu akan wannan kasuwanci da ka san komai da kuma yadda ake yi. Ko mahaifinka ne ya zo nan da kanshi ba zai mana abin da ka mana ba. Ya kasa amsar ta mu bare kuma kai an me kake takama da shi ne, kuma ma nawa kake buƙata a wurin mu? Eh, mu baka domin dai ka ba mu hannun jarin mu ma. Ba aiki kaɗai muke da buƙata ba, mu muna son saka hannun jarin mu a cikin wannan harka. Shine kawai babban burin mu. Exactly, don haka ma ka faɗa. Ka faɗa mana ko ma me kake so kuma ko ma nawa kake so wanda za mu baka domin ka biya mana buƙatan mu. Wannan aikin ba zai yiwu a ce ma muna kallo ka ci kai kaɗai ba. Tamkar ɗaukakar ka ne kai kaɗai idan ma har ma mun yi aikin nan babu hannun jarinmu. Don haka ma dole mu ma ka ba mu kasonmu daga ciki mu sanya hannun jarinmu. Miƙewa Sharif yana bin su da kallo ƙasƙanci irin ya raina sunan ransa ɓace ya ce, ba zan bayar ba. Ba daɗi na ba ne a nan a gabanku, ni ne nan Sharif, Sharif Ahmad. Idan aikin bai yi muku ba, kuna da damar ajiyewa tunda dai ba mu zama ba zama za mu yi ba. An babu wanda ya isa ce zai nuna min fin ƙarfi a wannan. Since ni ma ina da wayona. Sai ya buga tebul ɗin cikin huci ya ƙara da cewa, waye baya son ci gaban kanshi? Babu shi, duk wanda ka kalla yana son ci gaban kanshi. Kuna ɗauka ban san ma me nake yi ba ne ko? Ku canza min tunani ko? A tunaninku, to, ku canza tunani. Wannan magana ba mai yiwuwa ba ce. Ya wuce ba tare da ya sake bi ta kansu ba, ya fita daga gurin. Su kuma suka bi bayansa da kallo ransu a ɓace. Alhaji Ino da ya fi ɗaukar zafi ya soma faɗin, wallahi sai na koya ma wannan yaron hankali. Bai isa ya ci bulus haka ya tafi ba. Aikin da muke jira tsawon lokaci amma a ce wai shi zai za a danƙa mawa, wallahi ƙarya ne, sai inda ƙarfina ya ƙare. Honorable Ja'e da shi ma yake cike da ɓacin ransa sai ya ce, kaga mu je mu bar nan don ma ba a nan ma ya kamata ma mu yi wannan magana ba. Ko ma me ke akwai za mu san ma yadda za mu yi. Ai ƙwace goruba a hannun kuturu ba wani abu ba ne mai wahala. Mu je kawai dai za mu san yadda za a yi. Zai san ma da wa yake, zai san ma da su wa yake yi. Mu ne fa garin nan fa. Ta ya ma wani ma zai zo ya ce wai zai yi abin da yake so mu ƙyale shi? Ballantana duka duka yaron nan yaushe aka haife shi, yaushe ma ya zo duniya, me shi? Ku rabu da shi mu koma kukan kusan, ku kalli abin da ya kamata mu yi. Ya ji hannuwansa suka nufi ƙofa suka fice suna baza rigunansu suna ta faɗan maganganu sai an ce an ce ake wanda ni ban san mata inda aka samo ta ba. Kai tsaye shi kuwa Sharif ofis ɗinsa ya wuce da Shuraihu da kuma PA suna ciki suna jiransa. Shigowarsa sai ya nufi kan kujerarsa kai tsaye ya yi zamansa. Fuskarsa a matuƙar haɗe babu ko ɗigon walwala a tare da shi. PA ya kasa yin magana don ya san halinsa tun da dai ya ga ya shiga wannan yanayi da alama ran maza ya ɓaci. A lafiyar kura ma yaya ne, ballantana kuma ta samu taɓin hankali. Shuraihu ne ya soma magana yana cewa, Sharif, bai kamata a ce kana nuna ɓacin ranka akan waɗannan ƙananan alhakin ba. Already aikin nan dai mu za mu yi, don haka ma mu fuskanci abin da ke gabanmu zai fi mana. Sai ya ɗago kwamfutansa da ke hannunsa yana cewa, ni yanzu na riga da ma na fitar da samfurin building na komai. Sai a duba a gani in akwai wata shawara da za a yi sai a yi. Sai ya ajiye kwamfutan a gaban Sharif ɗin yana matso mishi da shi ya ce, to gashi nan dai duk yadda za a yi sai a gani.
Kallo ɗaya Sharif ya yi wa fuskar kwamfutan yana ɗauke idanuwansa da suka rage haske saboda halin da yake ciki. Har yanzu a hasale yake da ɓacin ran su Honorable Ja'e, shi yasa cike da takama irin nashi an kuma cikin sanyin muryarsa wacce ko a cikin ɓacin yake baya iya ɗaga murya. Sai ma dai ta ƙara sanyi saboda isa da izza ta yadda yake sarrafa harshe kamar ma ba zai yi ba. A yatsine ya ce, "Ba na buƙatar wannan zanen, already mun yi magana da Hanif, shi zai fitar. Abin da nake so da ku," sai ya ɗago kai ya tsirawa Shuraihu ido, yana ƙarawa da faɗin, "Kai da Mahmud da PA za ku fara zuwa ku ɗauko mana hotunan wurin gobe da komai na tsarin wurin." Sai ya janye idanuwansa tare da matsar da kwamfutan Shuraihu yana ɗaura nashi a wurin tare da soma daddannawa ba tare da ya sake ce musu komai ba daga abin da ya faɗi musu. Well, Shuraihu duk yadda ya so ya ɓoye abin da ke ransa ya kasa, ransa suya yake yi da jin hukuncin da Sharif ɗin ya yanke, wanda har hakan ya bayyana akan fuskarsa ba tare da ya sani ba. Sai ya kasa haƙura ya ce, "Boss sir, na gani nake yin zane idan irin hakan ta kasance, an kuma already na riga da ma na fitar da zanen tunda ma sun bamu jadawalin wurin. Wannan babban aiki ne fa, idan muka ce za mu fara amfani da sabon zane a hannun wanda ma bai taɓa yi ba, ai akwai matsala." "To, and so what? Hanif zai yi wannan zanen, ba na son gardama." Ya yi maganar bai ɗago ba da kansa, yana ci gaba da danne-danne abun shi. Shi kuma Shuraihu sai ya haɗe yawun takaici yana ƙoƙarin danne baƙin cikinsa daga fuskarsa, musamman ma yadda ya ga PA yana kallon sa, wanda shi PA ya san dama za a rina domin ba a yi wa Sharif gwaninta. Shi dama haushin Shuraihu yake ji yadda yake kane kane a kamfanin dan ma an ba shi dama. Amma gashi lokaci guda abun mamaki Sharif yana son daƙile shi akan wasu harkoki wanda ya kasance shi yake kula da su kuma ko kuma in ce muku shi yake da ikon kula da su. "Wannan shine sumfurin zanen da Hanif ɗin ya tura min. Zan tura maka ta email sai ka je da shi ku duba ku ga ya kamata a yi. An ga wanda Mr. Peter kuma ya turo min." Sai ya ɗan yi shiru yana jan numfashi kaɗan kaɗan yana ɗan nazari tare da furta, "Make sure today you all check and send me again." Dukkaninsu suka amsa mishi, well. Shuraihu yana sauƙi nasa kwamfutan tare da duba zanen da Sharif ɗin ya tura mishi. Sai ya miƙe tsaye yana yi mishi sallama ya fice. "Ka je ka tattaro min files ɗin nan na sabbin ma'aikata, ka kai ma Mahmud ya duba a tantance waɗanda za a ɗauka, kar su gaza mutane biyar." "Ok sir," cewar PA cike da girmamawa yana tashi, sannan ya fice daga ofis ɗin. Shi kuwa Sharif sai ya ci gaba da latsa kwamfutansa bai sake ɗago kai ba. Like a 10 minute ya ɗauki wayansa yana latsawa. Jimawa kaɗan ya kara wayar a kunnensa tare da manna wayan da wuyansa, still dai yana ɗan duba kwamfuta. Daga can Hanif ɗin ya amsa call ɗin yana cewa, "Brother, how far?" "Fine, and you?" "Alhamdulillah, komai normal." "Ok, mun gama magana akan aikin nan na su Mr. Peter. Zan tura maka iya girman wajen, ba zuwa gobe za a sake zuwa a ɗauka gaba ɗaya zan tura maka. Sai ka duba please, dan Allah do everything for us in one week. Everything will be ready." "Wow, masha Allah. Did you say that everything is finished? They agree to give you the shares?" "Yeah." Sai dai kan waɗannan ƙananan mutane suna son kamin cikas and babu ma wanda zan raga mishi ciki. Wallahi muddin suka ce za su taɓa ni ko? Ha ha ha. Murmushi Hanif ɗin ya yi tare da cewa, "Oh, na sina ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Calm down mana, calm down. Me zai sa ma ranka ya ɓaci akan ɗan abun da bai taka kara ya karya ba? Ai bai kamata ka ke ɓata ranka akan irin waɗannan abubuwa ba ko?" Murmushi Sharif ɗin yayi yana cizon labbansa sai ya ɗan ja numfashi tare da rufe kwamfuta. At the time yana ba shi amsa da cewa, "Har ka sa zuciyata ta yi sanyi, but raina a sama yake tunda ma muka fito meeting ɗin nan." Sai ya ɗan ja guntun tsaki tare da cewa, "Bari ma in wuce gida, za mu yi waya idan na koma, ina jin yunwa sosai." Ya ƙare maganar yana langubar da kai kamar ma zai yi masa kuka. Hanif da ke murmusawa shi ma ce, "Okay brother, bari ma in barka, ni ma ina so ma in shiga school now and stop worrying about these people. Since everything is in your hand. Congratulations, fatan nasarar aiki." Sharif smiling and say, "Thank you, my brother." Daga nan suka yi sallama ya katse wayan yana tashi tsaye. Jakarsa ya ɗauka bayan ya mayar da wasu files a ciki, sannan ya nufi ƙofa ya fice yana zura wayansa a cikin aljihun wandonsa. Babu fiya ofis nasa, shi yasa ya fice kawai yana bin lifta ya shiga ya saukar da shi can ƙasan ƙasa. Duk inda ya wuce ma'aikata ke gaishe shi, amma ko cikanku baya ce musu. Idan ma da saboto sun saba da wannan, baya amsa gaisuwarsu, sai dai ya ga dama ne yake ɗan ɗaga musu hannu ko ya ce yawwa. Ko zai amsa ma sai dai kan ya ɗaga musu hannu.
Sosai girman kanshi yayi yawa da ganin mutane a ƙasƙance, baya damuwa da damuwar mutane sai nashi. Ba ruwan shi da shiga harkar mutane bare ma ya san matsalar su. In dai sun yi mishi ba daidai ba ko kuma sun shiga gonan shi, yanzu zaka ji ruwan bala'i da masifa, kuma daga ƙarshe ya yi maka koran wulaƙanci don ma ba a iyawa mutum. Domin shi mutum ne wanda baya ɗaukar reni. Duka duka a nan wurin na dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan ya zo ƙarshe.